أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma kamar yadda muka saba, cikin yarda Allah ya raya mu ya kuma ba mu lafiya, sannan kuma ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci da muka saba haɗuwa mako-mako, masallaci mai sunan masallacin Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu, a nan cikin garin Damagaram a wannan ƙasa tamu ta Nijar. A yau muna Alhamis daren Juma'a 12 ga watan Sha'aban, hijirar jagoran wannan addini Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1445, wanda ya dace da 22 a watan biyu shekara 2024 a lissahin da ake na haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihin ya inganta. Kamar yadda aka saba a irin wannan rana a mako-mako mukan gabatar da darasi na tafsirin Alkur'ani. Yau ma kuma gashi za mu tashi daga inda muka kwana a wancan satin na baya. Kafin haka ina wato yin lale marhaban da babban malaminmu gashi kusa da mu, da Allah ba shi ikon ziyartar mu a wannan majalisi mai albarka. Sai dai kawai ya mana ne mai zan ce ma abin ma kamar taƙiya ce mai rin a ba shiga burtu ba ce. Ka san akwai noƙewa ka ɓoye don ka a kamo ka in kihi ya ga fatsaya ko ta baya baya da ke ƙasa inda wata ba za ta kai ba. Ni ban san yana garin ba kusan kwana 4, ai kaga da shi ne kamata ya shirya darasi kamar yadda muka saba a nan ko duk sanda muka yi bako mukan ba shi dama, saboda akwai albarka a bayanan bako ƙwarai, kuma akwai ƙaruwa. Kuma daman wannan wuri ai kujera ce ta karantar da sunna, to duk wanda ya zo da sunna ɗin to ana maraba da shi. Dama ba kujera ba ce ta wane kowa ne, a'a, ita kujera ta addini ce kuma ta karantar da sunnan manzon Allah ce. Kenan duk wanda zai zo da sunnar Manzon Allah ko daga ina yake a duniya, to da ya zo nan ba bako ba ne. Ku da shi kun zama daidai ko? Gaba ɗayan mu sai ya zamanto muna buƙatar ya ƙara mu kamar da shi ma ke buƙatar mu ƙara shi. To yanzu dai abin da za mu ciya shi dai mala Allah ya yahe mishi, kuma Allah ƙara ma rayuwa albarka. Suna daga cikin matasa da suke ƙoƙari a harkar addini, wallahi sai dai a yi ta addu'a da akwai irin su dewa a wurare da an ci nasara. To fatan dai Allah ƙara mana irin nasu. Yan uwa, muna cikin sotun Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko? Kuma mun kwana a aya ta 28, Za mu tashi aya ta 29. Faɗin Allah, am hasibal ladina fi qulubihim maradun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم.
Allah subhanahu wa ta'ala yana magana ne da munafukai tun daga waɗan ayoyin baya da muka karanta. Yana bayyana mana siffofi miyagu na munafukai wanda suke bayyana imani su ɓoye ɓanna, wanda cutar da suke ma addinin musulunci wanda ya fito da ƙiyayya zahiran bai iya yin ta. Ko? To sai Allah ke cewa am hasibal ladina fi qulubihim maradun, shin yanzu waɗanda suke a cikin zukatansu akwai maradu, rishin lafiya? Daman mafi girman rishin lafiya wato ita ce kafirci da munafici. Saboda shi kafirci da munafici zaka iya ganin me shi daram daƙam ya miƙe daram daƙam ba wani matsala, amma kuma matsala tana tare da shi. Duk kayan awo da za a auna ba za a gano rashin lafiyar shi ba, amma kuma ya kowa cuta. Kaga irin wannan cutar matsala gare ta. To shi ya sanya duk wata cuta da ka sani ba ta kai ta ba. To cuta ta gangan jiki ana iya shan magani, amma ita wannan cutar ta cikin zuciya in ban da tasirin Alƙur'ani ba abin da zai iya maganinta. Da haka nan aka ba da umarni ko ya zama wajibi a yawaita karatun Alƙur'ani da bayanai da karatu na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don su ne suke kutsawa su ratsa cikin zukatan bayan Allah wanda Allah ya arzuta shi, sai su shiga cikin zuciyar shi su wanke zuciyar su mai da mashi ta lahiyayya. Wato Qur'ani yake da irin wannan ofere din, wannan operation din wani baya yin shi in ba Qur'ani ba. Da haka ciwo ne ciwon munafici. To an Allah na magana da masu rashin lafiya ta munafici waɗanda suke suna ƙudircewa a ransu cewa abin da suke wa yadda suka ɓuya ga mutane suna ganin Allah ma sun ɓoye mishi. Akwai lokacin da munafiki dai da ganin hatta da Allah bai fahimci shi ba. Shi ya sanya idan ya tashi maka ƙarya zai ya maka, to in an je gaban Allah ma sai ma Allah ƙarya, abin da yayi ya ce bai yi ba, kuma ya rantse da Allah. Ya halifuna, suna rantsuwa a wurin Allah kama ya halifuna da kun, kamar yadda a nan duniya suke muku ƙarya su rantse muku.
ويحسبون أنهم على شيء.
Kuma yafi tsammanin abin wannan zai amfane su, alhalin ba zai amfane su ba.
ألا إنهم هم الكاذبون.
Allah ce su ne makaryata. To kaga Allah ke cewa waɗanda suke da irin wannan ciwon na munafici suna tsammanin Allah yukhrijallahu adghanahum, shin Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bujuro da asiransu ba? Wato abin da ake kira al'adgan jami'i ne na daganu. Menene daganu? Shine abin da ke cikin zuciya na hasada da ƙiyayya ga musulunci. Mutum a cikin zuciyar shi akwai hasadar addinin musulunci, akwai ƙiyayyar addinin musulunci, akwai ƙiyayyar jama'ar musulmi da suke aikin musulunci. Haka akwai ƙiyayya da hasada ga al'ummar take taimakawa addinin musulunci, ma'ana ko da dukiya, ko da ilimi, ko da ƙarfi, ko da mulki. Ai kuma su ba da gudunmuwarsu ta wannan hanya ko? To shi cikakken munafiki da ake magana a nan, mai nifaqul itiqadi, yana hasada da ƙeta ta irin waɗannan mutanen. Idan kana ma addinin Allah aiki, bai ki Allah ya wargaza dukiyarka ba inda dukiya ne, inda mulki ne bai ki Allah ya karɓe mulkin ba, in ƙarfi ne bai ki ba Allah ya sanya maka wata musiba ka karere tsayuwa ma sai an kama maka, in ilimi ne bai ki ba ka haukaci. Ai ga ba magana ilimi ko?
To irin waɗannan da irin wannan mummunan ƙiyayyar wanda ya kai ga kana nihin al'umman musulmi da addininsu da cikakken sharri, ta yadda in aka ce addini ya samu wani ɗan tagomashi, to shi kenan za ka ga mutum murtukiran shi a ɓaci, hankalin shi a tashi, yana ganin sun samu na ƙasu, to yanzu shi kenan duniya za ta shiga uku, a hahana mu jin daɗi, a hana mu walawa, a hana mu kaza, a hana mu kaza. Amma idan aka ce kafirci ne nasara, musulunci ya faɗi, sai ka ji yana fara'a, yana jin daɗi. Wanda a babin aƙida malamai suke magana akan nawaqidul islam, abin da yake warware musulunci kamar yadda alwala take warwarewa. Jin daɗi idan musulunci ya samu na ƙasa, na ƙasa ko musulmi, ka riƙa farin ciki, kana murna, kana jin daɗi da aka yaka, to alama ne musuluncinka ya warware. Hakanan jin haushi in musulunci ya ɗaukaka, shi ma na warware addini. To kun ga ashe asalin munafici akwai kafirci tare da shi, sannan kuma akwai ƙeta da sharri na alaƙarsu da musulmi da suka yi yaudara, wanda za su riƙa shigar da mummunan aiki saboda suna kusa da musulmi, yadda za su iya tasiri wajen lalata tahiyar musulmi ko shigar musu da ɓanna, wanda yake zahiran ɗin kafiri na hili ba zai iya haka ba. Ya Allah, to ba sa tsammanin Ubangiji zai yaye al'amarinsu li ibadihi almu'minina, ga bayin shi mu'minai. Allah na iya yaye duk wani al'amari da suka sirranta suka ɓoye ga bayin shi mu'minai. Mala ya ce bal ba haka nan ba ne, yadda abin yake, sayu bahu da sannu Ubangiji zai buɗa, zai asirin su, amrahum al'amarinsu, ya bayyana shi har jama'a duk mai hankali, mai basira, wayayye a addinance, ba yayye a duniya ba, mai wayewar addini ya gane kaza dai munafici, kaza siffa ce ta munafici ko aiki ne na munafiki, ko wane kaza munafiki ne, har ya zamanto duk mai lura mai wayewa yana ganewa haka. Kuma Allah ya yi haka ɗin a ina? Allah ya saukar da suratul bara'a, wanda wannan sura ta zo tana ta wa minhum, wa minhum, wa minhum, sai da ya kai ga duk munafukan da suke ɓoye wani shari'a zukatansu, sai da kowa ya razana cewa anya yanzu gaba ba a kai ba ko a ce wane ba he minhum ba, a ƙarƙa da wane da wane da wane, sai da kowa razana haka. Saboda in aka ce wa minhum, in aka faɗa aikin, sai ka ga mutumin kusa da kai yana ma yin aikin nan take mubasharata, sunan shi ne kawai ba kama ba. Kenan duk mai hankali zai gane wane shi ne ko bai gane ba. To me ya rage illa a kama sunan shi? Shi yasa ake kiranta ita sura kanta suratul bara'a a wata ruwaya cewa sura mai fallasa, wadda ta fallasa munafukai, dan ba sura ta tona ma munafukai asiri irinta. An gane ko? Babu wata sura da ta zo ta tona ma munafukai asiri kamar ita, ta bayyana duk wani sirrance-sirrancen su da abin da suka ƙudirce min al-af'ali, na daga ayyukansu, addalat, wanda yake nuni ala nifaqihim, akan munaficinsu, duk wani aikinsu da wani abin da suka ɓoye wanda zai nuna maka kaza ɗin nan da suka yi munafici yasa suka yi shi. To sai da sura ta bayyana. Kaga ta yi maka magana akan wanda suke aibata masu ibada ko? Idan an zo an yi magana akan a taimaka ma addini, manyan masu kuɗi sun ɗauko dukiya mai tarin yawa, shi ko yana da irin tasolinki 100 ba zai ba da ba wannan yadda aka ba da. Kamar misali mutum ya ɗauko miliyar 1 ya ba da, ya ce a harka addini, shi in yana da miliyar 1000 ba zai iya ba da miliyar 1 ba. To yanzu tunda ba zai iya badawa ba, bari ya soki mai badawa dan jama'a ta raina shi, sai ya ce ba dan Allah ba ne, dan a sani ne. Ya ce ƙarya banza, an zo ana barazana, ana kuri dan a nuna ma mutane mutanen kirki ne su. Ƙarya ce. Kaga ya kushe mai dewa. To shi kuma talaka yana jin zahi, bai da abin yi, Ya tahi ya yi dako, ya yi ƙwadago, ya samo ɗan abin shi ɗan kaɗan, kamar ka zo da dala ka 50 ko 100 a abin da za a gina wani katafaren wani kayan aiki, ana buƙatar wajen miliyan 500, sai ka zo da dala 100, ya ci dala 2 kawai da rashin hankali, ba ne ka je ka ci tuwo. Ana zancen miliyarori za a kashe, kai ka zo don rashin hankali da wata dala 40, to me za ta yi? In irin ka ne suke tare har abada an gina abu. Shi fa bai ba da ba bai ba da ba kaɗan ɗin, amma in ka kaɗan ya soke ka, in ka kadewa soke ka. Yanzu da Ƙur'ani ya bayyana haka, da Allah an gane su ko ba a gane su ba? Ƙur'ani ya nuna cewa za ka ji suna yin wasa da Allah, wasa da manzon Allah, wasa da addini. Idan aka taɓa sai su ce a'a, ai suna yi ne don ɗebe ma kansu kewaya. Duk ba so to ba aka bayyana wannan ba. Za ga mutumin yana wasa da addini, bai ɗauki addini da daraja ba, amma wani abu da ba addini ba ba zai wasa da shi ba, yana wasa da Allah, ana dariya. To duk irin waɗannan wani aiki ne daga cikin ayyukan munafikai, Allah tsare mu. To da haka an bayyana su yadda za a gane su. Sai Allah ke cewa
ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنه في لحن القول والله يعلم أعمالكم.
Allah ce walau na sha'u, da mun ga dama, in ji Ubangiji subhanahu wata'ala, la'arainakahum, da mun nuna maka su ma gaba ɗayansu. Fala artahum kuma, amma dai duk da ba mu nuna maka ba su, za mu sanar da kai su da alamunsu, alamunsu na ayyuka da alamunsu na maganganu da alamunsu na ɗabi'a. Allah na gaya ma manzon shi sallallahu alaihi wasallam, da ya ga dama sai ya nuna su ɗaya bayan ɗaya, kuma ko ɗaya in su 1000 ne ba a nuna 999 ba a ɓoye ɗaya, dukansu a bayyana su. Sai dai Allah bai aikata haka ba cikin dukkanin munafukai. Sitiran minhu, sai Allah ya musu lihin asiri daga Allah, ba dukansu ne ya bayyana su ba akan halittar shi. Me ya sanya? Saboda Allah ya kai rufe wasu abubuwa na bayi bai bayyana ba, don ka san rahama ce daga Allah, mai yiwa in ka tuba daga baya kaga dan ba a san ka ba. Amma idan da wani mutum abin shi in ya bayyana, ko da ya tuba, a ɗabi'a ɗan adam ba zai karɓi wannan tuba ba. Dan kaga kai akwai abin da aka ba ko an tuba baka yayi ba. Allah ne duk abin da aka mishi aka tuba sai ya yi. Amma shi ɗan adam akwai abin da in ya kai, in har an kai kaza to ko an tuba, kuma ko ya ce na yahe an gyara ku, a ran shi yana kallon ka da wannan abu. Bayan afuwa gaba ɗayanta sai ‘yan kaɗan. Don haka nan kaga Allah ce zan sanar da kai su, sai dai ina iya sanar da kai su daga alamunsu. Fala ta'rifannahum fi lahnil qawl, kuma za ka san su ta wajen maganarsu. Maganarsu idan suna magana sun yi kowa daɗin magana, sun yi kowa tausasa halshe, amma kuma sun yi kowa baƙin hali da kausasa hali. Wa in ya ƙulu tasma ali ƙaulihim, idan suna maka magana za ka ji saurari maganarsu, domin magana za ka ga sun yi ta a nitse kamar can aka nuwa, amma wallahi ba da ka ne suke. In ma ka ɗauka can suka nuwa, ba can suka nuwa ba. To irin waɗannan maganganu nasu Allah ce zan sanar da kai su ta irin wannan maganganu. Ai kaga suratul munafiki Allah ya saukar da ita ne dan yama manzon Allah irin wannan bayanin. Wasu ne suka zo suka tabbatar ma da annabi sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sun shaida shi manzon Allah ne. Alhalin kuma ƙarya ce. Waye ya sai ce su ba musulmi ba ne? Sai Allah ke cewa idza ja'aka almunafiquna.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Idan munafikai suka ce na shahadu, mun tabbatar, innaka rasulullah, lalle kai manzon Allah ne, Allah ya aiko ka.
Allah ce wallahu ya alamu innaka rasulu. Ai Allah daman shine masanin cewa kai manzon shi ne. Ko mutane su sani ko kasa sani su ta shafa. Rishin sanin su bai kore manzon Allah daga manzancin shi. In kuma ka sani ba kai ne ka maida shi manzon ba, ba sanin ka ba ne maida shi manzo. Daman manzon ne. Wallahu ya shahadu, kuma Allah yana tabbatarwa innal munafiqina lakazibun. Lalle munafikai ƙarya suke, duk wannan cewa sun shaida din ƙarya ne. Da Allah banda Allah wa isa ya ƙaryata mai irin wannan magana? Ashe kaga akwai mutumin da zai ce la ilaha illallah amma ƙarya yake. To kai ni da kai cikin zukatan shi za mu shiga? Manzo Allah ma ya shiga cikin zuciyar bawa ya gano? Waye ya bayyana abin da ke cikin zukatan bayi? Allah ko? Shine masanin mi kenan. Yanzu manzon Allah da aka zo aka ce mishi sun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi manzon Allah ne, ya gamsu ko bai gamsu ba? Yanzu da Allah ya ce mishi ƙarya suke, ya kuma yarda ƙarya suke ko bai yarda ba? Kafin a gaya mishi bai san ba ƙarya suke, amma da aka gaya mishi wa? Wani ya nuna maka ashe ba wanda ya san gaibi sai wa? Sai Allah. Dan adam bai sanin gaibi ko da annabi ne shi, amma Allah ne masanin gaibi. Domin ga annabi ma wani abu na haɗari a gaban shi bai san shi ba sai da Allah garan shaɗarinsa. Sai ke cewa ittakhadhu aymanahum junnatan.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Allah ke cewa sun riki wannan aymanahum, rantsarantsan da suke yi da kalmar shahada da suke yi, ai kamar sun yi rantsuwa ne annabi Muhammad annabin Allah ne, sun yarda cewa Allah shine abin bauta na gaskiya. Allah ce sun riki wannan abin junnatan ta zame musu garkuwa, kariya ce suka ba kansu. Me yasa suka ba kansu kariya? Musulunci yana da ƙarfi, ya iya yaƙarsu a matsayin kafirai, ya iya ribace dukiyarsu da zuriyarsu. To amma idan suka furta wannan kalmar shahada, ko ba su yi aiki da ita ba, saboda tsananin albarkar kalmar shahada za ta baka tsaro a duniya. Ka gane ko ƙarya kake ta amfani ka. Da ka cika gaskiya ta ta amfani ka 100%, amma ko ƙarya ka ta maka amfani 50%. Me 50% ko 25 cikin 100 ta baka kariya a duniya. Kaga na farko za a zauna da kai ba za a kashe ka ba, ko ana yaƙi kai baka cikin wanda za a yaƙa, ko ana hukunci kai baka cikin wanda za a ma hukuncin cewa kai kafiri ne. Ka gane ko? Sannan za a iya aura daga gare ka a baka aure, za ka iya cin gado, za a iya gada ka, za ka iya gada. Haka ne? Kuma in ka mutu za a iya ma sallah, za a kai ka kabarran musulmi. Duk ba la ilaha ta ma'aki ba. Shi a ilimin Allah ya san kafiri ne, zazzage wannan abin zai yi gaba ɗaya kai mai abin wuta. Kaga ashe kafiri ne, domin me ya sanya anan Allah ɓoye la ilaha illallah ce ya ci riba ta dan kasan ita babu faɗuwa, sai dai ka more ta duka ne sai mai imani. In baka da imani ba duka za ka more ta ba, sai dai ka more ta a duniyance. Kaga moriyar duniya kila kashi 25 cikin 100 ko? Moriyar lahira fa ita ce sauran kashi 70 din cikin 100. Mun fahimci yadda abin yake? Ta baka daraja a nan duniya, ta maka amfani duk da baka aiki da ita, amma in aka je gobe kiyama to shi kenan ai a can kuma tunda babu ikhlasi ba maganar ta baka kariya, babu ita ai. Ita bakin aikin ta daman wadda el ka riƙe bakin aikin ta duniya, to duniya kuma ta wuce. Wannan shi ya sanya za ka ga manyan mutane wanda inda za a kalle su sun himu, kamar irin manyan munafukan Madina a zamanin manzon Allah. In ka kalle su a ido sun himu, ba yadda za ka gama su da mu. Me yasa muka ce sun himu? Sun yi sallah a inda ba mu yi sallah ba, sun yi sallah bayan limamin da ba mu samu damar yi a bayan shi ba. Sun yi sallah a bayan annabi Muhammad. Cikin guda Allah ba zai yi sallah bayan annabi Muhammad. Kaga wajen liman sun hika. Kai da rama liman ɗinka. Haka sun ɗara ka. Haka ne? Sun hika liman sosai hiyayya isassa. Kuma mamu abukan sahu sun hika. Dan su duk ‘yan aljanna ne, kai ku ba tabbas ba ne naka ‘yan aljanna ne.
Ba ka da tabbas. Saboda su sayyidina Abubakar ne, su Sayyidina Umar, su Sayyidina Usman, su Sayyidina Aliyu, su Abdurrahman bin Auf da ire-iren su, da Allah abukan hada sahun su sa'annin naka ne? To masallacin da suke sallah sa'an naka ne? Yanzu da masallacin Madina da na Karkada ɗaya ne? Da na masallacin Madina da na Lawal Bala ɗaya ne? Da na Zangi ɗaya ne? Da na birni ɗaya ne? Da na Kano, da na Lagos, da na Kaduna, da na Niamey, da na Los Angeles, da masallacin Casablanca, da na Rabat, da na ba ɗaya ba ne. Kaga sun hika masallaci, sun hika abokan haɗin sahu, sun hika lima. Don girman Allah, wannan sallar ɗaya tak a masallacin Annabi tana daidai sallah nawa? Dubu nawa? Eh? Dubu? A'a, 100,000 a Makka ne, 1,000 a Madina. Sallah azhar ɗaya tak, ko ba a bayan annabi ba ka yi ta. A da magana in ka kama sallah sai ka irin sallar sau 1000. Kuma ko bayan wani alaran ma kake yin ta. Wallahi ka kama irin sallah sai ka irin ta 1000. To in ka mata sallar sai azhar 1000 ta shekara na wuce. Kana kai sallah ɗaya tak wadda aka yi a masallacin Annabi ko a yau. To bare kuma annabi ne liman ɗin. Amma fa tare da wannan babban liman ɗin da babban manya-manyan mamu da darajar wannan masallacin, akwai wanda suka yi sallah a wurin a bayan annabin tare sai na Abubakar ɗin suka gama suka mutu. Annabi ya yi rakiyar gawai, ya cire rigar jikin shi aka ma gawar sutura, ta zama lufafan gawar rigar da annabi ya sa a jikin shi wa. Sannan annabi ya addu'a ga wannan mamacin, Allah ya mushi gafara. Allah ya ce ban karɓi sallar dai a bayanka, ban karɓi sallar dai tare da mamu, ban karɓi sallar dai a masallacinka, hatta da addu'a annabin ma Allah ya ce ban karɓa ba, kuma kar ka ƙara yi, ta jayo maka an hana ma sauran ma. Kai ka taɓa ji inda annabin Allah
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم.
in ma ka roƙa musu gafara ko baka roƙa musu ba, Allah ce lan yaghfira Allahu lahum, da dai daman Allah ba zai gafarta musu ba. Ba magana gafara tsakankaninsu da Allah. Ita lokacin yin ta ya wuce, sai turotar ba zancenta ya wuce, ya wuce, ya wuce. Kamar yanzu ne zaɓen da aka yi na bare ka zo da ƙuri'a shi ka ce ga sauran wasu ƙuri'a ta an kilga ta a an nan da shugaban ƙasa, sai turotar. Haka ne, ya wuce, ya wuce, an ƙare. Ba za a musu gafara ba. In za ka nema musu gafara ko da so 70 ba so ɗaya ba ko sama da 70 ɗin, Allah ce da ɗai ni ba na musu ba gafara. Saboda dalilan sun mutu akan wannan munafici na itiqad, munafici na aqida, ba nifaqul amal ba ne. To tunda ko haka nan ne, maganar gafara tsakanka da Allah ta ƙare, maganar su shiga aljanna babu, balma a wuta sai an kai su gidan ƙasa, in ya cika an kulle, sannan za a ɗora su fir'auna daga sama da manya-manyan mukiyan annabi daga sama. Kaga su fir'auna in ya je wuta akwai ranar wuta? To fir'auna kuma yana bisa ƙofar da aka kulle munafiki. He in fir'auna ya samu gafara ya hutu, kaga shi kun babu zancen ta ma. To shi munafiki na ƙasa da shi.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار.
Tsaya Alaramma. Da haka nan Allah ke cewa ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun zalika bi annahum amanu thumma kafaru fa tubi'a ala qulubihim.
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
To kaga dai a nan abin da muke so Allah zai sanar da mu su ta maganganun su da alamomin su cikin wannan sura, tunda ba ita muke tafsiri ba, har ƙarshen ta maganganun su ne da alamomin su. Ya Allah ke ce wallahu ya alamu a amalakum. Allah ya hi kowa sanin ayyukan da ku bayi kuke yi, da ku mutanen kirki da wanda ba mutanen kirki ba, duk aikin da kuka yi ku mutane Allah ya hi ku sanin aikin da kuke. Sai Allah ke cewa
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم
Sai Allah ke cewa la nabluwannakum, lalle za mu ci gaba da jarraba ku ku bayi a duniya. Ko ba mu kama ba sunan munafiki, muka kama sunan mayaudari, to za mu jarraba ku. Jarrabawa ce za ta raba ɗan duma da ɗan kabewa, ita ce za ta raba gaskiya da ƙarya. Dama ita haka Allah yake yi, ba wahayi ba zai sake sabo, amma sai ka wani ibtila'i, sai ka ga ɗan hagum ya yi hagum, ɗan dama ya yi dama tun a duniya. Sai kawai ka ga an rabu, wane ya yi koma, kowa ya koma asalin shi, kowa ya koma abin da ke cikin zuciyarsa. To Allah ke ce za mu ci gaba da jarraba ku bil awamiri wan nawahi, ta hanyar ba ku umarnin ku yi kaza, ta hanyar hana ku kar ku yi kaza. A nan ne za ka gane ɗan gaske da ɗan da ba na gaske ba. Nan za ka gane mai imani da gaskiya da maƙaryacin mai imani. Ayyukan addini na ayi kaza ba zai yi ba, in dai ya saba ma san zuciya to ba zai yi ba. An gane? Abin da aka ce kar a yi, idan ya gaina da intere a cikin shi kuma zai yi. To da Allah da gaske ki? To a nan nake so in buga mana misali ko in mana wani bayani da za mu fahimta. Mu a musulunci dukkanin ƙasar Nijar musulmi ne mu. Ka san ana cewa wai 99 cikin 100. Ni ban sallama ba, kuma na tabbata kowa ba ku sallama ba. Idan aka ce akwai ɗaya a cikin 100 wanda ba musulmi ba, ya kamata mu ga alama. Da Allah muna so mu ɗauki jihar Damagaram. Mutane miliyan 5 ne a jihar Damagaram. Akwai gari ƙwaya ɗaya tak, ba babban gari ba, wanda faɗin shi yawan mutanen garin ya kai akwai magidanci gida 30 a garin. Ƙauye ne mai gidaje 30. A kaf jihar Damagaram akwai wani gari haɗaɗɗe mai ƙauye ne mai gida na wane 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 har gida 30, dukansu Kirista ne. Kaf a Nijar akwai irin wannan garin? To yaya za a yi mutumin da a kaf ƙasa mutum miliyan 28 ba ka samu ba gari mai gidaje 30 wanda su suke su ne kaɗai? Ban ma kuma inda za a ce su suke da majority, ko da a gida 30 a ce su suke da 16. Bal ma ba su da 15, muna da 15, sai dai su zamanto suna da gida uku, muna da gida 27. Da Allah akwai garin kuma da zaka samu mai gida 10,000 kuma babu Kirista ko ƙwaya ɗaya. Yanzu misali mu ɗauki gari kamar Washa, duk faɗin Washa babu Kirista ko ƙwaya ɗaya. Kaf ɗin garin Washa ba Kirista. Na yi misali da ita ne. To ita ko yanzu dan Allah in an raka samun gari irin wannan, irin wannan, irin wannan, irin wannan, ya za a yi kuma a ce wai ɗigo ɗaya, wannan kashi ɗaya gare su cikin 100, ta ina suka sami shi ɗaya? Sai dai cikin mutum 2,000 a sami Kirista ɗaya in an yi sa'a shi ma. Amma ba wai ɗaya daga cikin 100 ba, wallah babu wannan abu, babu wannan kasa. Wannan kuma daga an yi bayani za ka gane haka nan ne, domin duk kiristocin jihar Damagaram kaf har yanzu da su da 'ya'yansu ba su kai mutum 400. Kaf jihar Damagaram mutum miliyan 5, ku ba ku da mutum 400 har 'ya'yansu. Don na dingar da ya zo shekarar shi 80 yana yin aikin kiristanci, yana yaɗa kiristanci, ɗan shi ya musulunta, ɗan shi ta musulunta, ya bar garin. Wani mai tsaurin kai da aka kama gari mai iya da'awa ya samu mutum uku ya maida ya kai su Jos, aka ba su karatu na zama fasto a Jos. Suka zo muka je bi suka sake shigowa musulunci. Sauran shi nawa? Mu kuma mu karɓo ɗan shi. An biya bashi. An biya bashi ko ba biya ba? Da muka karɓi ɗan shi sai ya mutu. Hawan tension ta buge shi ya mutu. Muka ce Allah ƙara nauyin ƙasa. Ah? Eh, tunda zahi ya ji dan me aka musulunta. Da Allah yanzu wannan irin su ne za a ce wai an samu wai suna kashi 1 cikin 100. Zancen banza, zancen wohi.
An gane ko? Don haka nan Allah yakan sa wani abu don ya jarraba. To musulmi ne Nijar duka. Musulunci yana da dokoki kafin a aihe mu. Ba da muka zo ba ne aka yi dokokin. Kafin mu san mu mun zo duniya, musulunci yana nan yana da dokokin shi. In kai sarki ne, kan ma a aihe ka, ba a san an aihe ka ba, akwai hukunci na sarauta. Idan kai talaka ne, akwai hukunci na talakanci. Duk abin da ka sani akwai hukuncin shi. Dan girman Allah zan tambaye ku 'yan Nijar. Me musulunci da Allah da manzo me suka umarce mu game da shugabanninmu? Biyayya. Akwai inda a musulunci, a cikin sunnar annabi, aka ce ku yi hoto na hoto da shugabannin? Akwai? Babu. A sunnar manzan Allah ba magana hoto na hoto da shugabanni ko? Hadisai ne suna nan da yawa. Manzan Allah ya ba sahabbai labari ga abin da zai faruwa. Ya ce za a samu shugabanni azzalimai, maƙetata, masu ci muku mutunci, masu karɓe dukiyarku, masu karɓar haƙƙinsu na akan ku, kuma su hana ku nasu, naku da kuke bin su, su hana ku su ƙi. Eh, aka yi suka ce manzo Allah ba za mu yaƙe su, man cikar ku yaƙe su. Addu alaihim haqqan was'alu haqqakum, ku ba su haƙƙin su, ku roki Allah naku. Haka ne? Kenan zanga-zanga aikin su waye? Na musulmi ne? Wa ya hana ta? Allah da manzan shi. Kuma 'yan Nijar, alhamdulillah, a matsayinmu na musulmi mun yi aiki da wannan. Jori ya kama mulki ana. Tabbas an san ba Jori ya ci zaɓen da aka yi ba. Jubba Bukar ya ci, saboda Jubba Bukarin Faransa ba ta yi da shi, Jori take yi da shi, ta tilasta aka karkata aka ce an ba Jubba Bukar, an ba Jorin. Nijar ba su yi zanga-zanga ba. Haka ne? To in ka ce ai wancan lokacin lokaci ne na jahiliya, to mutum lokacin da ake da ilimi. Kun ce gama mulkin shi an taba zanga-zanga? Ali Sebu. In ka ga wanda ya zanga-zanga, to ba wanda ya karatu karatun musulunci ba ne ko yarda da malaman musulunci, sai da ya karatu a wurin iblisai da shaidanu ya yarda da su. Zan ce 'yan siyasa ne da 'yan lakwal, ƙungiyar 'yan lakwal suka yi zanga-zangar Nijar. A ina ka suka samo kansu da a wurin demokuraɗiyya? A ina? A Faransa. Faransa ba can ba ne shaidanu suke karantarwa? Kaga ba annabi aka ba, Faransa aka bi. Da aka zo Mamman Usman ya hau mulki. Mamman Usman yana cikin mulki. Mutum haka ne? Ɗaya rana aka zo aka yi juyin mulki. Wanda ka diba yawan Damagaram mutumin da yake da mutum miliyan 4. Kuma Tanja ya zo. Lokacin Tanja Mamadu da ya zo kar ƙasar nan har ci ƙuri'a ban magudin komi ba a ringizo. Sai Mamman Usman tun da aka kawo Nijar, duk wanda kaga ya ci zaɓe, sai da aka taimaka mishi ta hanyar ƙara 0-0. Kowaye. Ban ware maka ba, kowaye bai taɓa cin zaɓe, iya soyayya ce. Tanja ne kaɗai taɓa cin zaɓe. Tanja da ya zo nan ya taimaki 'yan Nijar ya musu ayyuka. Kuma da mutane suna shakka, yanzu da aka yi wannan abin ne suka ce Allah ya taimake mu, Allah jikan Baba Tanja, wanda yake ce Allah jikan Baba Tanja. Da ba wannan man fetur ɗin wannan, da sai man fetur litir 1 kai jika 5, kuma ko da jika 5 ka same shi ba. Za a iya zawwa ba mu talakawa ba ko gwamnati ba ta da man fetur dan an rihe ko ina. So ya kai katari muna da man fetur ɗinmu kuma a ƙasan muke tace shi. Ko shi kaɗai aka sai da an rayu. Daga mutum ya ga wannan bala ya ce wash Allah jikan Baba Tanja. Da shi ko ya ƙi Tanja to zanga-zanga. Shin duka ƙalƙashin me yasa ba a fito zanga-zanga ba? Allah ya ce kar a yi, manzan Allah ya ce kar a yi. To yanzu da Faransa da ECOWAS da magoya ban su menene suke so 'yan Nijar su dan me aka sama 'yan Nijar takunkumi? Ca suka yi dan ku matsu, ba abinci, ba kuɗi, ban magani, ban lahiya, ba kaza, ba kaza, ba kaza, har ku tashi ku yi bore abin nan da Allah ya ce kar ku yi.
Ku yi kayanku. Ka gane abin da suke so? Talauci ya ishe ku, wannan zanga-zanga da annabi ya hana ku ku yi. Yanzu ku saɓawa annabin, ku saɓawa Allah, sai ku yi ɗa'a da Faransa da demokuraɗiyya, ta kuma ta zo da makami ta rushe ku. An gane? Duk wani wanda ka ga yana goyon bayan demokuraɗiyya yanzu menene gurin shi? Ya za a kitsa hargitsi tsakankanin al'umma? Yanzu dan Allah, Allah ne ya jarrabe mu. Wani yana da mulki, Allah karɓe mulkin ya ba wani ba zato. Kuma daman Allah ya gaya mana, ƙulillahu, karanta wannan ayan ma.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء.
Tsayanan, tsayanan. Allah ce ƙul ka gaya musu, Allahumma ya kai Allah, anta malikal mulki, kai ne mamallakin mulki, wani bai mallaki mulki ba, kai ka mallake shi, kayan ka ne, baka tarayya da wani. Duk wanda ba Allah ba talaka ne. Tu'til mulka man tasha'u, kana ba da wani ƙwarya ƙwaryan mulki ga wanda ka ga dama. Sanda za ka ba shi, sanda ka ga dama, a adadin da ka ga dama, a datin da ka ga dama, a awar da ka ga dama, a mintunan da ka ga dama, a watan da ka ga dama, a shekarar da ka ga dama. Shi ma bai san ba a shekara ta kaza zai zama mai mulki. Shekarar in ta zo sai ya gan shi kawai an biyo da shi wani tsari ya zama. Watan di'ul mulka
وتنزع الملك ممن تشاء.
Kuma kana ƙwace mulki, kaga ba karɓa ba ce, tanzi'u fizge shi ne ake. Ya ce gobe zan yi kaza, jibi zan yi kaza, a ce yau za ka tsaya. Niza'i kenan ko? Kaman wannan bi'ati ce garka, to shi ma nan garkan ne, tanzi'ul mulka, za ƙwace mulkin ne ake. A ce zamna, kuma dole kai zamna. Allah ya wa ya karɓi mulkin nan? To Allah zai zo da kanshi ko wani bawan shi ne zai ɗora kan wani bawa? Yanzu idan ka ce wancan da ya samu baka yarda ba, wa ka ja da shi? To wannan da ya karɓa ka ce baka yarda ba, ka ja da shi? Ta da hatsaniyarka ka ce dole sai an yi kaza, biyayya ce ga Allah ko biyayya ce ga manzon Allah, kuka saba Allah da manzon shi? Raba kai a samu hargitsi, ka zaman lahiya ne ko kawo hayaniya ne? To yanzu idan aka kashe ka dan wannan hayaniyar, ka je wurin Allah ya hana kai kai kuma aka kashe ka ya za ku yi? Shi Allah ce kar ka yi, annan Muhammad ya ce kar ka yi, kuma he kai aka kashe ka kaje wurin Allah, to me kaga? Ka ce wallahi demokuraɗiyya ne je kariya, kai yanzu ka iya buɗe baki ka ce ma Allah na je fafutukakka da demokuraɗiyya ne na mutu. Yau kan kari he baki mala'iku ba san inda suka yi da kai ba. Demokuraɗiyyar da iskanci ce, luwaɗi ke cikinta, da kafirci, da bauta ma wani ba Allah ba, da cutar mutane, da haɗa waɗa, da kayunwa, da kagaba, da ƙeta. Daman Allah ya tsine mata, ga ku da addinin ku mai tsafta, mai adalci, da dokoki a Ƙur'ani na adalci, na rayuwa, na inganci, na zaman lahiya, ba kai faɗa da su ba, shi da kake faɗa akan wani abin da ake bauta ma bature. Kuma ka tunkari wurin Allah. Me ya kai ka to? To kaga idan muka duba yanzu ya za mu gane wa wane mu musulmi ne, wane ƙarya yake munafiki ne, sai da aka yi jarrabawa. Yau he ka huto ka ce a'a, in dai ba demokuraɗiyya ba za a yi, gari Nijar ta watsi da a fasa demokuraɗiyya. Mu ko muka ce a'a, daman an yi Nijar kafin demokuraɗiyya, isko Nijar ta yi, kuma Nijar za ta dawwama ko bayan demokuraɗiyya. Me yasa ba ku cewa a yi shari'ar musulunci? Eh? Ai ya kamata ku ce musulunci ko? Tunda ku musulmin ne. Ashe cewa dole he an koma demokuraɗiyya ƙara nisa ne da musulunci. Wannan yana nuna an jarraba, an yi walƙiya, an ganka a wancan gidan. Kun gane? Shi yasa muka ɗora ta akan daidai wannan gaɓe. Wala nabluwannakum hatta ya'lamul mujahidina minkum wa ya'lamus sabiri. Za mu jarrabe ku Da umarni da hani, har mu gane suwaye masu ƙoƙari, suwaye masu haƙuri wajen bin Allah da wanda suka gaza yin haƙuri, suwaye in an ba su umarni za su bi ga umarnin Allah da manzon Allah, kuma suwaye in an ce kar a yi, in ya saba ma san zuciyarsu za su je su kansu. Yanzu kaga duk munafukan Allah sai suka koma suka ce su in ba demokuraɗiyya ba za a yi komi hedi a yi. To wani alama ce ta bakka bin Allah da manzon shi, kiyayya ce kake wa Allah zahiri da manzon shi, dan baka taba faɗa ba kan shari'a shi, akan addini shi, an saba mishi. Bal ma duk abin da ke cikin demokuraɗiyya na wajibi, to a musulunci kuma haramun ne. Duk abin da a musulunci wajibi ne a yi shi, a demokuraɗiyya kuma haramun ne. Mu a musulunci sallah wajibi ce, tauhidi wajibi ne, to a demokuraɗiyya kuma sallah ba wajibi ba ce, ba a ma sanyanta batawa, kuma tauhidin nan ma batawa mutane lokaci yake. Mu a musulunci luwaɗi haramun ne, a demokuraɗiyya kuma yana daga cikin cikar demokuraɗiyya, tsantsar demokuraɗiyya ta yi na so a more ta ya ana luwaɗi. Kana da ‘yanci, da haka cin takashi yana cikin aikin demokuraɗiyya. Amma na cikin abin da za a kashe mai shi in an kama shi da wanda aka ma luwaɗin. Su kuma suna daga cikin wanda in ma kace haramun ne za a kama ka. Ba a magana dan ana luwaɗi ko ma ɗugo. Tsakaninku da Allah sun yi tahi, sun yi hannun riga. To kake faɗa akan a tabbatar da luwaɗi da karuwanci da iskanci, akan a rushe sallah, a rushe wa'azi, a rushe koyon ƙur'ani, a rushe koyon hadisi, a rushe tafsiri, a rushe bautawa Allah. Da kuma demokradiyyar ta ɗauko haka, ko ba ta ɗauko ba rushe addini? Wannan yan demokradiyyar da aka kwaɓe su ne suka ce kiran sallah burwi ne, ɗumi ne, hayaniya ake wa mutane, hayaniya. Kiran sallah hayaniya ne, a daina shi. Da ƙyaho ana roƙo suka ce to a je a riƙa yi, amma a daina yawan yi. Kaga in kiran sallah ya zama hayaniya, sallah me za ta zama? A wannan da aka rushen ma su, wannan wanda aka ba juyin mulki ba saboda tsabar demokuraɗiyya, sai da suka yi magana akan a daina kiran sallah. Amma kar ka manta, kwana ake yan night club suna sun sa manyan ofar ne suna yi ishi kiran sallah, kwana ake ana yi. To shi wannan kwana ake ana ba sai ba hayaniya ne, saboda iskanci ne, ya dace da iskancin. To haka Allah ke cewa za mu jarraba ku dan musamman masu haƙuri man wa nabalu akhbarakum, sannan za mu jarraba menene ɗinku, ayyukanku. Menene jarraba ɗin nan? Dan mu sani. Allah ce dan mu bayyana abin ne. Dama Allah ya sani, amma idan baka yi haka ba Allah ya bayyana, kai ka gane. Yanzu haka kawai ana zama ka ce wancan shine in aka ce kar annabi ya ce kar a yi yayi, wancan kuma ya ma annabi biyayya, sai in aikin ya zo. Allah sa mu gane. Je kama gaba malam.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين له الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم.
Allah ke cewa yana ba mu labari game da kafirai, yace innal ladina kafaru wa saddu an sabilillah, lalle haƙiƙa waɗanda suka kafirta kuma suka raka kare al'umma daga fahimtar addinin Allah, ba sa so addini ya yaɗu, bar ma so suke ya mutu. Domin in za ka kashe addinin musulunci da jahilci kake kashe shi, ka hana mutane karatun addinin, ka ƙwace makarantu, ka ƙwace masallatai, ka ce a daina darasi a makarantu da masallatai. Ba haka ba, wancan gwamnati ta wucewa ta yi wannan dokai, duk makaranta tun da gwamnatin Nijar take ta gina masallaci ba. A cikin dokar gwamnatin Nijar, tun da abin Faransa ne, in ka gina masallaci da kuɗin gwamnati to za a rihe ka domin ka yi détournement. Ba a gina kabdin masallatayyan Nijar, babu ko ƙwaye da gwamnati ta gina. Al'umma ce take haɗuwa ta gina kayanta, daman addinin ban ruwan gwamnati da shi. Kar ku manta nan Benin da Togo, kun gane ko? Da wannan Cote d'Ivoire da irin su waɗannan ƙasashen da nan Afirka ta Yamma. Saboda Kiristanci yana da yawa a wurin. Sai suka sa duk ɗakin ibada wuta kyauta za su sha, gwamnati za ta biya. To shi ke ne aka ce tunda musulunci ma ibada ce ake ko, suka ce to in musulunci na a Togo Duk masallaci in aka samu shuta to ba a biya. Eh? Kaga a Najeriya ma ba a biya. Mu kuma nan Nijar masallaci ya yi tsada. Ya yi tsadar ruwa, ya yi tsadar wuta. Dan in ka ce zan sa ma masallaci ruwa, to za a maka farashi irin na mai sa ma kamfani. Ko nan karkada heda maka heda aka amfani da sunan wani, amma aka ce masallaci ne, to in ana sa ma talaka ruwa a gidan shi jika 100, to in masallaci ne da kamfani miliyan 2 za su biya. Sannan kuma kun san ruwan Niger yana da wani ƙari daga wannan metric cube 10 ko? Daga ya ɗora 11 kuɗin shi ya canza. To kaga dole ko a masallaci tunda al'umma take taruwa ta yi alwala, wasu hawan ka za su yi, ya ɗora ko ba zai ɗora ba? To farashin shi ya wanda ya ƙaru. Ka taɓa ganin ciniki a duniya da ake yin shi wai idan ka saya da yawa aka yi ƙara maka firi? Kai ka hudda Faransa da suke yan iska ne, ka taɓa ganin cinikin tunda ake duniya? Yanzu misali kana sai da atamwa, na zo sayan ɗaya, ka ce jika 5, alaran ma zo sayan 1000, sai ka ce to kai nawa kake so? Kace ya ce 1000, sai ka ce to kai jika bakwai bakwai za ka biya. Wannan cinikin da Allah ya mana hankali ne. To wallahi haka na ruwan Nijar yake. In dai mitir kib daga wannan 1 zuwa 10 ina ga 15 ne, amma in ya ƙara daga 15 kai 16, to kuɗin da za a linka maka ya sha bamban da na wancan. Wai sai suka ba da hujja wai dan abin da ya sanya talaka su suke shan kaɗan, masu arziki suka shi. To wace kai mai arziki kamar shi tara ta waye ta raba farashin mai arziki da talaka? A ina ka taɓa raba shi a musulunci? Yanzu idan mai arziki zai sha man fetur sai a ce ya sha shi jika, kai talaka dan kai talaka ne a ce ka sha shi 100? Ai abin sai da ɗaya ne. Wannan zalunci ne. Shi talakan wahala arziki Allah ne mai bashi ba, ai mai kuɗin ba wayo bai tunda ko Allah bai dole kan gashi da kanshi. To haka irin waɗannan abubuwan ba a biyan wuta a can, amma mu a nan to din Nijar ba gwamnati bata da masallatai, bata da makarantu. Amma sai aka ce a ƙarƙashin dokar gwamnatin da aka rushe, ba ranar Laraba ba aka yi mulki, suna 26 ko ga watan 7, to sun akwai doka da ake kira droit de culte, dokoki bisa ibadu. Kashi haɗarin zance nan ba bisa addini ba. Dan suka ce dokokin addini, ai dole musulunci a ce addinin Nijar ne ko? To suka ce ibadun cikin addinan za su ma doka, ibadar za a ma doka. Dan haka gwamnati ta ce ta hana yin sallah azhar, ta bari a yi la'asar, tunda ibadun ta ma doka. Duk wani malinci na fikihu da malaman hadisi da suka tsara duk sun rusa su. Shugaban kasa shine babban malamin hadisi, shine babban malamin fikihu, shine duk ya rushe su. A Hurera su wane ne ya zo ya nada kanshi, Faransa ta sa shi. Tun 2017 aka wani littafin ake yawo da shi, ana boye-boyen shi, aka yi zama a Alger, aka yi zama a Morocco, aka yi zama a Niger. Yanzu aka zo aka karanta ma 'yan majalisar dokokinmu suka ji dokokin cewa duk masallatayya za a ƙwace su. Gwamnati za ta naɗe liman, ita gwamnati za ta naɗe liman na kirki ne, ba ɗan siyasa ba ta da. Duk makarantunku za a ƙwace su, gwamnati za ta ba da mushishikanta makarantunku na addini ba. Sai a duba wani wanda ya karatun shi a Faransa, shi ya irin addinin nan ne ɗan interface, sai a ce to shi ne karantarwa da Kiristanci da Yahudanci zai koya muku a ciki. Mu yanzu nan duka da haihuwa gari an ƙwace wani masallacin, to an yi an yi an zamna an zamna an yi rigima an zamna an roƙi arziki, har zama na ƙarshe aka yi shi Asabar, aka ce kuwa girman Allah ko ya har ma aka tuna musu sanda kuka zo zaɓe kun zo kun ce mu taimaka muku, mu ƙungiyoyin ahli sunna muka ce za mu taimaka. Su kuka ce to kuma mu alƙawari za ku ɗauki ministoci, muka ce ba mu buƙatar ministoci ko kuɗi, mu addini ne a gaban mu. Menene kuke so a muku? Muka ce abin da muke so a mu, idan kuka ci mulki ku yi alƙawalin ba za ku shigo mana da wata sabuwar doka ta luwaɗi ko duk wata doka da da ba ta addini, kar ku so ta da ku bar addini yadda yake, kar ku ƙara kar ku raga. Kuka ce kun yarda, suka ce eh. Ai a baki muka wani ko a rubuce? Ga takarda wannan sa hannunka ne, ya ce eh. To ai shi ɗan siyasa in ya sa hannu ma yana iya tadawa.
Haka ya ce da kanshi shi shugaban ƙasa. Siyasa ce na muku. Ƙarya ce kenan, ƙarya ce ko? Sun yan shi ne an yi sun yi haka da shi. To wannan abin da ka zo da shi ai dai bai cikin addinin mu. Babu shi a Nijar. Mun yi alƙawari kuma ka zo da wani abu sabo a addinance wanda babu shi. Ya ce a wannan zance ne mun riga mun ƙare mun wuce wannan wurin. Asabar, Lahadi aka roƙe shi, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Ra Alhamishi ne za a yi taron ministoci a karanta wannan abin, sai ya rattaba hannu ya miƙa ministan gida, shi kuma ya tura mesaji radio zuwa ga kowace wannan kwamishinan 'yan sanda da sauran jandarmomi su tabbatar da kulle kowane masallaci da kowace makaranta ta zama ta gwamnati. He an he gwamnati ya nemi abin zai kai nashi wanda da in an yi conseil des ministres ra Alhamishi, ra Juma'a saƙon zai zo, ban liman ɗin da zai yi Juma'a sai wanda nasu ne. Da wannan Juma'a ba masallatai da ba za a yi ba, sai Allah ya danne shi ran Laraba. Aka ce conseil ministre ɗin ma ba an yi ba. Su ministocin da za su zo taron ba wanda yake taron, duka wani yana gudu, wani ya kusa kai Abuja, wani a gidan kaso yayi aka ranar. To shi ne sirrin da mutane ba su sani ba, addini suka taɓa. Allah shi gafarta mana.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم.
Innal ladina kafaru, lalle waɗanda na kafirta, wasaddu an sabilillahi, kuma suka rinka kare addinin musulunci, suka hana shi shakar da yaɗuwa, wa shaqur rasula, suka sabawa wannan annabin mai daraja, suka ce sam ba da sunna shi ba, ba za a yi ba. Min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana gare su, an wayi bayani, sun san addinin nan gaskiya ne, sun san manzon nan gaskiya ne wa. Lan yadurru Allah shay'a, bas iya cutar da Allah da komi. Wa sahibu du'a malahum, da sannu Allah zai rushe aikin su. Kuma Allah ya rushe aikin da aka tsara na rusa addini, shi aikin ya rushe da masu aikin kafin a je lahira, amma ba mamaki su tuba tunda da ransu. Lokaci aka ce yago? To Allah shi gafarta mana. Sai mu kwana anan, in mun zo sati na sama za mu je ƙarshen sura in Allah yarda. Da haka ƴan uwa, waɗannan su ne ababe kaɗan daga cikin abin da suka faru na badakalar da aka yi. Mutanen nan tsaye suka yi suka ce ba da addini ba, ai dubban mutane ba mu sanar da wannan magana ba saboda ba abu ne wanda ya kamata kowa sani. Amma dai in lokacin a san shi dole a yi. Mutanen nan addini suka taɓa, kuma suka yi hutu na hutu da addini, musamman ɓangaren sunna. Suka ce suna yi da kowa ban da sunna Annabi Muhammad. Ahli sunna ku ne ba a yi da ku. Kuma wallahi tsohon shugaban ƙasa da ya ce, yadda ya gaya mishi ya ce addini ba a taɓa shi. Wannan abin karkai ba mun kai ba labari. Ya ce haba da Allah, Faransa tana tare da mu. Ba zan manta ba har wani bawan Allah ya gaya ma wani daga cikin wa'anda ake jaye da su. Ya ce wani ka san mun yi boko tare kai kuma na hika boko ci. Yanzu yau wani dan Allah baka wannan mukamin kake tunanin za ka yi faɗa da Allah ka ci nasara? Ya ce to idan na yi faɗa da shi menene za a yi? Ya ce nasara ce baka yi ce to he in garshin nasarar tawa. An yi wannan magana ko Lahadi ne, ran Laraba shi ne ke ɗaga hannu a gidan kaso da waɗannan suka zo. Wance ce wane ka ga abin da na gaya maka ba kai ba nasara ce na gani. Jama'a mutanen nan suka ɗauko ma Faransa alƙawari cewa dole he sun hana yawan aihuwa a Nijar. Kawai sai aka tara sarakuna ana wannan. Ku duba gaba da gaba a Amerika ake ma tsohon shugaba tambaya. Wai shin menene ya ce matsalar Najeriya, arewacin Najeriya da Nijar matsalar mu iri ɗaya ce. Abin da ya kawo mana talauci zai ga mutum ɗaya da 'ya'ya 20, 'ya'ya 30. Wannan tsantsan jahilci ce. Kaga duk Nijar da duk arewacin Najeriya ne da ta jahilai. Da Allah tsakaninka da Allah akwai wanda a wannan arewacin Najeriya Nijar duk bokon da akwai wanda hishi boko kowa. Muna da professor da a Ingila masu suke karantarwa. Muna da professor da a Faransa masu suke karantar da 'yan Faransa. Amma da yake sun yarda da addinin su duk ya tattara su ce jahilai.
Duk malaman addinin wannan jahilai ne, duk sarakuna jahilai ne, duk waye jahilai ne. Ya kalle mu ya ce dukan mu jahilai ne, karatu ne ba mu ba. Shi kuma koyaushe yi shi ba mu sani ba wallahi. Ai ku je ku tambaya mana wannan Ali Mustafa Sakwai ya sakwata hira da shi, ga sunan ana ta yadawa, ai ba boyen labari ba ne. Yace ba a saboda tsabar jahilcin da shi yake ture maka shi, sai ce ya Makka ma inda can ne gidan Allah yake. Kaga shi ya ɗauka gidan Allah. Ajin daga ji wannan kalmar dai akwai jahilci ko babu? Sai ce to wai su ma can ma mutum duk yadda suke su in addini kake takama abin da ke nihi ko su ma mutum ɗabi da rabi gare shi. Wani ba zama ɗabi da rabi. Da Allah wanda yake ma Allah huto na hutan wannan, wai waɗannan da suke kwansanye ba su ba shi ba shawara abin da kake oga zai rusa muwa. Wai da ka rushe suka je daga Abuja suke ba da shawara. Ya kai baka ba shi ba shawara saba ma Allah. Kuna nihin wanda Allah ya kama yanzu kuke tunanin na rantse da girman Allah ba wai Faransa ba ko Iblis ya fito bai iya huɗu su. Ai baka taba Allah. Akram kallah da Allah duk da ma lokaci yayi rihe mun da wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد.
Inna akhadhahu Inna batasha rabbika.
إن بطش ربك لشديد.
Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah kai mu sati.